بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين، في كل عام مرة أو مرتين، ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده حبيبه وخليله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, ci gaba da wannan darasi na tafsirin Alkur'ani. Yau muna rana ta Litinin, muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina, muna cikin shekara ta 1443 hijiriya. Miladiyan haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, muna cikin shekara ta 2022 idan lissafi ya inganta haka miladiya. To yan uwa musulmi, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ga wannan ni'ima da ya ni'amta mu, Ya ƙara haɗa fuskokinmu domin ci gaba da wannan tafsirin Alkur'ani gwargwadon fahimta. To, jiya idan ban manta ba, mun zo saboda bayanai ba mu samu muka shiga cikin karatu ba. To, alal hakika yau da yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin farkon wannan sura, Suratul Yunus. A kafin mu ci gaba, zan ƙara ainihin jan hankalinmu, wato irin lokacin da muke ciki na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata ne da ake yawan gafara, wata ne da ake nunnunka ayyukan bayan Allah, wata ne da Allah Madaukakin Sarki ke wato baza mala'iku bayan ƙasa, duk majalis wuraren da ake zama ana karatun Alkur'ani, to mala'iku suna tare da mu. Dama akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce al'umman da suka taru a wani daki daga cikin dakunan Allah Tabaraka wa Ta'ala, suna karatun littafin Alkur'ani, suna mudarasa tsakaninsu, sai an wato lullube su da rahama, sai mala'iku sun gewaye su. To muna fatan Allah Madaukakin Sarki ya azurta mu da irin wannan ni'ima. Ya uwa musulmi, muna cikin wani lokaci ko wani yanayi na jarabobi daban-daban, ba wai maganar Najeriya kadai ba, duk duniyar musulmi. Dama Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, ya ce mumini ba zai taba zaman lafiya ba sai ran da ya ga kansa a gidan aljanna. An dai mumini ne, ba zai taba zaman lafiya ba sai ran da ya tsinci kansa a gidan aljanna. Saboda haka mun zo wani zamani, to dole babu abin da za mu yi sai mun dage da addu'o'i, sai mun dage da ainihin kyautata ayyukanmu, ikhlas lillah, duk aikin da za mu yi, mu yi shi don Allah. Kada mu yi shi don aji, kada mu yi don a gani, a'a, mu yi don Allah. An dai ka yi don Allah, sauran al'amura a bar ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. A zan yi sokaci, wato dai daga cikin manyan malamanmu masu ijtihadi a cikin wannan kasa, Dr. Nura Khalid, na san kun ji abin da ya faru da shi. Kuma sokacin da zan yi, domin kullum ka yi magana da abin da gwargwadon abin da ka sani. Mu dai abin da ya bayyana, na ji dai daga cikin yan kwamiti, wani ya ce ya yi magana da shi har sau bakwai. Ma'ana yana ta lurar da shi ko ya yi nasiha ko ya yi menene, to wallahu a'lam, haka da ya fito yana wadi duniya sun ji shi. To maganganun da aka yi, wannan maganganu ba su zama hujja ba ne a gare ni na cewa a cire malami. Don mutum ya zo ya ce halin da ake ciki, ga halin da talakawan kasa suke ciki, ga rashin zaman lafiya, ana cikin ukuba, ana cikin damuwa, maganan da ya yi ba. Daga wannan magana sai ya ce to shi ɗan dai an kai makura, to su kuma za su gaya matalakawa zaɓen makada su je akan wannan magana. Shine aka ce aka cire malam. Wannan abin fa bai daidai ba gare mu, mu musulmai ne. Shi yasa kullum a Najeriya masallatai da yawa inda ake nada a ce kwamiti da sauransu, Saudiya da suka ci gaba, ina magana ruwansu, ina ruwan maganan, ina ruwansu da wani kwamiti? Hukuma tana aiki, hukuma za ka samu ma minista na masallaci, ministan Makka, masallacin Makka da Madina ƙarƙashin hukuma. Amma za ka samu masallatai da yawa Abinda ake yi, sai a zo a taru, a samu irin su ma'aikatan gwamnati, a ce an nada su, su ne kwamitoci a masallaci. To menene aikin su liman? Bari buga muku misali, ga masallacin Algarkawi a nan. Wani irin ci gaba ba a samu ba a cikin wannan masallaci? An gina asibiti ciki, an gina komai. Masallacin baya gudana. Ga namuna tunda aka kafa Marafan Sakkwato, Allah gafarta musu, Allah ya masa rahama. Tunda suka gama aka nice, to ku ne shugabanni, ku zo mu zauna. Suka ce ai babu, mu kai ne president dinmu, duk abin da za a yi. To duk shekarun da masallacin na yayi, mai aka taba rasawa? Akwai abin da aka rasa? Gwargwadon duk abin da muke buƙata da mun tuntubi bayan Allah sai a yi. Wasu suke kiran mu. To haka muka tunda muka zauna Kinkina Road, a wannan tsari muke tafiya. To daga baya muka zo dai muka tattauna, muka ce za mu yi kwamiti mu ma. Muka nada marigayi ciyaman Alhaji Ashiru Shinkafi, shine ciyaman namu. Muka sa Alhaji Yusuf Bakano shine mataimakinsa. Bayan tafiyarsa, to sai dai muka bar wannan jagoranci a haka din. To akwai abin da muka rasa, yan uwa? Duk abin da ake nema akwai bayan Allah suna yi, me muka rasa? Saboda haka za a samu masallatai da yawa an zauna ba abin da sai a yi ta faɗa tsakanin juna, ba daidai ba ne. Malamin addini mai ba da gudunmuwa ba daidai ba ne a taba mutuncinsa. Kuka taba mutuncinsa, kun taba mutuncin Allah da manzon Allah. In ma wani abu aka yi, a zaunar da malam nasiha. An sani ana yi ma mutum nasiha gwargwadon abin da ya faru. Ba mu ce kada a yi ma, kuma ba wai muna sarkake malam cewa mutum bai laifi ba, a'a. Komin ilimin ka ta yi akwai dai akwai abin nan, tunda dan adam ba ajizi ne. Amma yan uwa, bisa ga abin da ya bayyana, wa'azi fa yayi zaɓin wa'azi, don malam dama mai zaɓin wa'azi ne duwansa. Saboda haka muke kira yan uwa mu sani, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wurare masu daraja bayan kasa masallatai. Bayan masallatai, jagororin masallatai, wanda mu gare mu kullum su muke renawa, su muke ganin ƙananan mutane, saboda mun yarda ya alamuna zahira min alhayatid duniya, zahirin rayuwar duniya muka sani. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya iya mana. To malam muna roƙon Allah ya yi masa jagora. Kuma na sani banda wannan masallaci, malam ko ina ana bukatansa. Ko an ce ba a son ganinsa a wancan wuri, mu al'umma muna buƙatar malam ko ina domin ijtihadinsa. Muna fatan abin ya zama wato wani kafara. Allah madaukakin sarki ya yi mana muwafaka. To kafin an ci gaba, yan uwa haƙuri za ku yi. Kullum dama idan aka zo karatu irin wannan tattaunawa ne, fahimta ake nema kuma dacewa ake nema wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wai mu zo mu yi ta karatu kaza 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 har lokacin kaza, abin da ake nema fa'ida. Muna neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna neman jagoranci daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Babban abin da zan kara kiran mu akai, mu sayu akan gaskiya kowane lokaci. Ikhlas akan gaskiya, Allah zai taimake mu. Duk al'ummar da suka sayu akan gaskiya, Allah ya yi alkawali zai taimake su. Duk al'ummar da suka sayu akan jajircewa su ga addini ya ci gaba, Allah zai taimake su. Duk al'umman da suka koma baya, su kuma baya suka yi. Muna roƙon Allah ya ba mu ci nasara.
Wannan jarabobi da muke ciki na hare-hare da rasa 'yan uwa a wannan ƙasa, muna roƙon Allah ya kawo muna sauƙinsu. Idan aka zo buɗe baki lokacin shan ruwa, don Allah kada mu manta kasanmu cikin addu'a. Mu dage da addu'a lokacin suhur, lokacin tsayuwar dare mu dage da addu'o'i, domin abin ya fi ƙarfin kowa yanzu a ƙasar nan. Mun gani dai hukuma an yi ta kiraye-kiraye, abin da har yanzu babu, ba a samu abin da ake nema ba. To yanzu dole ne za mu dage da kanmu wajen addu'o'i, wajen gaya wa Allah idan muka zo sujada, sallolinmu, sallah ta farilla ko nafila, idan muka je sujada mu yi ta gaya wa Allah Tabaraka wa ta'ala halin da muke ciki. Muna cikin jarabawa, muna cikin kunci, kasa ta ba da cikin jarabawa mai tsanani, kuma ba Najeriya kaɗai ba, duk ƙasashen musulmai haka muke. Muna cikin jarabobi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo muna, Allah sa mu ci jarabawa. Dama Allah ya ce, "Ahasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum."
أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Ka ƙara maimaita, ahasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum.
أحسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah madaukakin sarki ya ce, shin kuna tsammani ku shiga aljanna ba tare da an jarabce ku ba, kamar yadda aka jarabci waɗannan da suka wuce gabaninku? Masathum ba'sa wadarra, wato sun hadu da wahala na yaƙe-yaƙe da cututtuka daban-daban, hatta ya kulu rasul wallazina amanu ma'ahu, har sai da annabi ya ce da waɗanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, yaushe za mu samu taimakon Allah? Allah ya ce, ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, lalle taimakon Allah yana kusa, amma sai kun yi haƙuri. Kuna tsammani kawai mu shiga aljanna ba tare da abin da ya sami waɗanda suka gabace mu ya same mu ba? Dole sai mun haɗu da jarabobi daban-daban. Wannan sunna ce ta Allah a bayan ƙasa. Akwai jarabawa dama tunda Allah ya halicce mu, to akwai jarabawa dama. Shi yasa aka kawo mumini mutumin kirki ya yarda da kaddara mai kyau da kaddara mara kyau. Dole sai ya ga wannan mumini mutumin kirki. Saboda haka wajibinmu ne mu sani cewa jarabawa kuma abubuwan nan da duk suke faruwa, wato Allah ya gaya mana, annabi ya karantar da mu, duniya ba za ta tashi ba sai mun ga irin abubuwan nan daban-daban. Sai an yi ta ganin abubuwa daban-daban kafin duniya ta tashi. Saboda haka ba yadda za a yi a matsayinka na mumini, matsayinka na musulmi mai imani, dole sai an hadu da irin jarabobi daban-daban a rayuwa. To amma sai an yi haƙuri, an mai da al'amari wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, mun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu kankan da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne mai yaye muna dukkan wata musiba, Allah ne mai yaye muna dukkan wani damuwa, amma sai mun koma gare shi, mu mai da al'amarin mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi muna muwafaka. Sannan akwai tsakanin kwanakin nan kafin shigowa Ramadan, tun dai lokacin da abin da ya faru ga wannan jirgin kasa, za ku ga wani salau na yaki ya fara shigowa na harakan bama-bamai.
To yan uwa, a yi hankali duk inda ake, duk inda aka ga wani kwali ko a bola ko a ina ne, kada a yarda. Wurarenmu na ibada, in an shigo da irin leda ko kwali ko wani abu makamancin haka, yana da kyau a kula da kyau. Wato abin ya dan faru, duk da dai mun sani an yi ta ƙoƙari, ban ga abin ya ci gaba ba, amma dan tsakani akwai lokutan da abubuwa suka faru. Na gama akwai inda ma aka saki bom a cikin wannan jiha tamu ko? Allah madaukakin sarki ya kare mu da kariyarsa. Mu yi ta addu'a, a dage da addu'a, kuma su hukumomi su sani ba amana ce Allah ya ba su bayan ƙasa, kuma sai Allah ya tambaye su akan wannan amana. Su suna ganin abin kadan ne, wallahi abin ba kadan ba ne, ba abin wasa ba ne. Kiyaman nan da kuke ji ana kiyama kiyama, wasu kaman suna ganin kaman ba za a yi tashin duniya ba ai. Amma kullum gashi kuna ganin mutane duk ana ta mutuwa, ana ta shekawa barzahu, ana ta mutuwa, kuma duk wanda ya tafi ba zai dawo ba. To a hirdinmu mu yi hankali, al'umma ana cikin wani yanayi, ga ukuba, ga wahala, ga ainihin damuwa na rayuwa wanda da muka shiga ciki, ga tsanani. To hukumomi wanda Allah ya kallafa muku wannan, ku sani cewa lalle tabbas Allah zai tambaye ku. Summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Allah zai tambaye ku akan ni'ima. Allah ya baka ni'ima ne bayan ƙasa, ka mutunta kanka, ka mutunta al'umman da kake rayuwa, ka mutunta iyalai, ka mutunta kowa naka, ka mutunta mutanen da suke karkashinka. Ba wai kawai ka ji daɗi, a'a, kai kanka ba ka damu da kowa ba. Ba dabi'a ba ce ta mumini. Mutumin kirki kullum lokacin da ya samu wani ni'ima, to yana ƙoƙari bayin Allah su masu samu. Ku dubi sahabban manzon Allah, haka suka rayu. Idan wani abu ya zo majalisin Annabi, sai an kewaye ko ina majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya yi muna muwafaka. Wannan shine sokacinmu a taƙaice, Allah samu dace. Na'am, za mu shiga cikin wannan sura, Suratul Yunus. Allah madaukakin sarki ya sa mu karanta ta daidai, Allah ba mu ikon karantawa daidai, Allah ainihin ba mu ikon wato tafsirinta, ya yi muna jagoranci cikin abin da za mu karanta. Dukkan wani kuskure muna roƙon Allah ya kare mu daga kuskure. Sannan kuma ɗalibai su kusa ido da kyau da abin da za mu karanta. Inda aka ji ba daidai ba sai a gyara, dama haka ɗabi'a karatu. Allah sa mu dace. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce alif lam ra. Wannan ainihin haruffan nan guda uku, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san wato hakikanin fassaransu. Li'annahu lam yurid fi ta'wiliha shay, don babu abin da ya zo wajen ta'wilin su, ba wani abu sari wanda ya zo a bayyane min kitabillah, Daga littafin Allah, aw sunnati rasulihi, ko sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa taqaddama al-kalam, amma magana ya gabata, ala hurufil nan min awwali suratul Bakara, farkon suratul Bakara, domin wasu sun yi ƙoƙarin kawo wa alif sunan Allah ya fara da Allah, wasu suka ce mimun sunan Muhammad, wasu suka ce lamun mala'ika Jibril. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala da ainihin mafin yawan jamhur na masu fassara kullum idan suka zo sai suka abin da suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi, Allah shi ya san hakikanin abin da yake nufi ga wannan fassara. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalikal kitab, na'am, ai wa tilka hazihi al-ayat, wato waɗannan ayoyi da aka ambata, ayatul kitab, ayoyi ne na littafi alquran, shine littafin alqur'ani. Wal idafa, an yi idafi na bi ma'ana alhakim, wato ayoyi ne na littafi wanda ke, wato wanda ke cike da hikimomi, wanda ke ɗauke da saƙonni masu ma'ana, masu daraja, masu albarka. Allah ya ce akana linnas ajaban, ya zama abin mamaki ga mutane, ai ahli Makka, mutanen Makka. Istifham inkara, wato istifham ne na inkar, wal jar wal majrur hal min qawlihi ajaban kenan, ya ce ajaban bin nasbi khabar kana bir raf'i ismuha fi qira'atin shadha wal khabar wa huwa ismuha. Ai ya ce kana linnasi ajaban an auhaina, domin mun yi wahayi, ai iha'una, wato wahayinmu da muka yi, ila rajulin, zuwa ga ainihin wato wani namiji, minhum, wato daga gare su, ai Muhammadin, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an anziril nasa, wato kayi gargaɗi, wato kayi wato gargaɗi ga mutane, khawifin nas, ka soratar da mutane, ai alkafirina, ka soratar da mutane kafirai, bil azab, da azaba mai radadi, cewa idan ba su bi Allah ba za su hadu da ukuba, za su hadu da azaba mai radadi a lahira. Wa bashirin lazina amanu, ka yi bushara ga ainihin masu imani, ai bi anna lahum kadamu sidq, suna da wato abin gabatarwa na gaskiya, ai salaf, abin da ya gabata kenan na gaskiya, inda rabbihim, wajen ubangijinsu, ai ajiran hasana, suna da ainihin ijara mai kyau, bima kaddamuhu, da abin da suka gabatar, min al'amal, na daga ayyukan, wato ayyuka na gari, ai kadaman sabitan, wato abin da suka gabatar wato tabbatacce na gaskiya, li annahu haqq, wato wannan gaskiya ne, tatma'innu bihil qulub, wanda zukata za ta samu nasuwa game da shi. Qala al-kafiruna, kafirai suka ce inna haza, lallai wannan nabiyu ko wannan annabi, la sahirun mubin, ai wannan masihirci ne wanda yake mabayyane. Haza nabi, in ji kafirai, bayan gaskiya ta bayyana gare su, amma sai suka ce wannan annabi ai masihirci ne mai bayyanar da sihiri. Kafirai kenan. Ka san kullum kafiri za ka yi ta kawo mishi ga hujja sai ya yi ta jayayya. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wato wannan addini da Allah ya azurta mu da wannan addini ba ƙaramin ni'ima ba ne. Wa min ajallin ni'ima ni'matul islamiyya, mafin girman ni'ima bayan kasa ni'ima ta musulunci. Kai musulmi mai imani, da an kawo maka hujja an ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, shikenan yanke hanzarinka, ba wani abin da ya rige. Amma kaga ga hujja ya zo musu, wannan ya zo fa ya nasar da zuciyoyinsu, ya yi musu gargaɗi saboda su samu nasuwa ga zuciya, saboda su zama mutanen kirki, su zama yan aljanna. Amma daga ƙarshe suka ci kai, wannan annabi ai mai sihiri ne, kuma mai bayyanar da sihiri.
Saboda haka malamai suka tattauna ga wannan kalma ta kadamu ɗin nan. Malamai da suka tattauna, idan aka samu irin su Abubakar Aljazairi, ya ce ai kana iha'una ila Muhammadin, wannan wahayi da muka yi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abdana, wato bawanmu, wa rasulina, kuma manzonmu. Wato wannan ni'ima ce ga al'umma da muka yi masa wannan wahayi, wato don ya tunatar da mutane, don ya ainihin kira mutanen duniya su bar bauta ma gumakai, su dawo su salkake addini zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, su zama mutanen kirki. Wa huwa rajulun, wato wannan mutum ne min Quraishin, kuma ya hito daga sasson Larabawa, ajaban, amma sai duk da haka mutanen Makka suke cike da mamaki. Ajama li ahli Makka, mutanen Makka suka yi ta wato mamaki, ai ya ta'ajjabun, suna wato wa mamaki minhu gare shi. Gashi fa ya zo da kalmomi masu ma'ana, kalmomi masu tsada, masu albarka, amma duk da haka suna ta mamaki cewa almuhi huwa Allah, alhalin mai wahayin na shine Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wahayin da yayi zuwa ga Annabi, an anzirin nas, ya ce kai ma mutane gargaɗi. An anzirin nas, kai ma mutane gargaɗi, ai khawwifuhum, ka soratar da su akibatu shirk, ka soratar da su ƙarshen shirki, cewa shirkin nan bai da kyau. Duk wanda ya mutu, duk wanda ya bar duniya yana nan akan shirika, to ba zai shiga aljanna ba. Ka soratar da su cewa wannan shirika Allah baya tare da ainihin mushriki. Duk wanda ya mutu yana shirika, to ba zai shiga aljanna ba. Wal kufur, da kafirci, wal isyan, da dukkan wani sabo, ka soratar da su akan haka. Zakar al-Qurtubi, sai Imam al-Qurtubi shi ma ya ambata wato cikin wannan kalma kadamu ɗin nan. Wato Imam al-Qurtubi, shahararren malamin tafsiri, rahimahullah, fi tafsiri ya ce nan da aka yi magana kadamu sidq, wato wannan kalma ta kadamu sidq, suna da wani abin gabatarwa na gaskiya inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Malam sai ya ce akwalan, akwai maganganu masu yawa da malamai suka tattauna a kai. Maganganun malamai muta'addida, sun yi maganganu da yawa wanda babu iyaka. Wannan ya yi kaza, wannan ya kawo fahimtarsa, wannan ya kawo fahimtarsa. Min ha daga ciki sabakal sa'ada, wato abin da ya gabata na ainihin samun wato ɗaukaka ta rayuwar duniya da ainihin ta kiyama, fil azal, tun fil azal. Wa minha ajrun hasana, daga ciki akwai ijara mai kyau, sakamako mai kyau. Wa minha manzila as-sidq, akwai manzil na sidq, wato kai wani kololuwa na gaskiya. Wa minha, daga ciki wato waladu salih, abin da Imam al-Qurtubi ya kawo cikin wato fahimtarsa, ya ce kaga da aka kawo ajran hasana, akwai kyakkyawan wato abin nan ijara mai kyau, lada mai kyau, sakamako shine gidan aljanna. Sannan da ainihin wato matsayin gaskiya, ko a matakin gaskiya ko a munzalin gaskiya, ya kawo wannan wanda ya kai kololuwa, domin duk mutum ya riƙe gaskiya, gaskiya ke shiryar da mutum zuwa gidan aljanna. Ya ce daga ciki akwai dana ƙwarai. Ashe duk abin da kake yi a rayuwa ta duniya, za ka roki Allah ya baka dana ƙwarai ko babu bayan babu kai, wanda zai ci gaba da yi maka addu'a da sauransu. Imamul Qurtubi ya kawo wannan. Ya ce kaddamuhu, abin da suka gabatar kenan na ayyuka a nan duniya. Wa minha yuqsar zalik, an samu asar an salaf, daga ainihin wato magabata. Wa ma fi tafsir, amma abin da ya zo cikin tafsir huwa raji, Wato shine hukunci wanda ya fi wato zama rajihi, shine ya fi wato rinjayi abin da aka kawo baya. Iz rajjahahu imamul mufassirin, duk da dai akwai wato shugaban wato mufassirai masu tafsiri, shi ya rinjaya cewa ya tafi akan ra'ayin haka, Ibnu Jarir at-Tabari. Ibnu Jarir at-Tabari shi ya tafi akan lallai wannan abubuwan da aka ambata haka ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan kadamu sidkin ana nuhin dai cewa su ne kyawawan ayyuka, ajiran hasana, wato inda ake samun wato ijara mai kyau wanda zai kai mutum matakala zuwa gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya yi muna muwafaka. A wannan shine taƙaice lokacin da za mu yi. Sai Allah ya ce wa bashirin lazina amanu, kai bushara ga masu imani, ai anna lahum qadamu sidqin inda rabbihim, suna da wato abin gabatarwa na gaskiya inda rabbihim, wajen ubangijinsu, ai ajran hasana, wato ijara mai kyau, bima qaddamuhu, da abin da suka gabatar, min al'amal, na daga ayyuka na ƙwarai. Ai kadama sabitan, wato abin nan abin gabatarwa wanda a tabbatacce, li'annahu haqq, kuma shi gaskiya ne, tatma'innu bihil qulub, wanda zukata ke samun nasuwa da shi. Kalal kafiruna, kafirai suka ce ha inna haza, lalle wannan annabi, ai haza nabi, lalle wannan annabi la sahirun mubin, masihirci ne kuma mai bayyanar da sihiri. Na'am.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون.
Na'am, da aka kawo kalma ta sihir, malamai suka tattauna, suka yi ishara zuwa ga ainihin maganganun da suka yi, sai Ƙur'ani ya kawo maganansu. Ai kalu anin nabi, ba sun faɗi haka kan annabi ba, annahu sahir, suka ce lalle mai sihiri ne. Wa anil Qur'an, Qur'ani ma suka ce Qur'anin da ya kawo su suna ganin ma wannan kawai ya kirkiri maganganu ne a kankin kansa. Innahu sahir mubin, suka ce shi ma duk sihiri ne. Fa'alu zalika, sun aikata haka mukabiratan, saboda ainihin girman kai, wa inadan, da saurin kai, wa hasadan, saboda hasada. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga abubuwan da ke ainihin kashe dan adam gaba ɗaya. Duk lokacin da mutum ya ɗauki siffofin nan, to ya halaka, ya gama yawo, bai da wani daraja. Ni'ima Allah ya yi ma wani, ka taya shi murna. Jarabawa wani ya shiga, ka taya shi juyayin wannan abin. Lokacin da bawa Allah ya yi ma ɗan uwansa ni'ima, ya nuna cewa lalle ni'iman nan daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya yarda ya amince Allah ya yi wannan hukunci, to ya zauna lafiya. Amma lokacin da Allah zai yi ma wani daraja, wani ya ɗaukaka darajan shi, ka zo kana bakin ciki, ka hana makanka zaman lafiya, to tabbas mutum ya shiga halaka kenan, sai halaka. Yanzu ku dubi maganganun nan da kafirai suka yi, sun aikata haka saboda girman kai, mukabiratan, girman kai, suna ganin wane ne shi, yaushe ya zo, ai nahnu ahli sikaya, nahnu ahlul haram, mu ne masu kula da ɗakin Ka'aba, ya yaushe ya zo da zai yi ta ce mana mu bar kaza, mu bar kaza? Sun aikata haka saboda girman kai da hasada da tsananin abin nan da hasada. Sai Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan aya ta hanyar wahayi. Falmuhi huwa Allah, mai wahayi shine Allah Tabaraka wa Ta'ala, wal muha ilaihi, wanda aka yi ma wahayi zuwa gare shi shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam, li fa'idatin nas, saboda fa'idan mutane. An aiko shi da risala saboda mutanen duniya su amfana, duk duniya gaba ɗaya.
Saboda haka ashe kyaga kenan duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ni'ima ga wani, to babu abin da a gare mu musallama, mu mika wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kara mana ni'ima. Amma lokacin da Allah ya ba bawa ko ɗaukaka ko wani daraja, ka zo ka hana kanka zaman lafiya, to sai ka tabbata cikin bakin ciki. Za ka tabbata cikin bakin ciki da damuwa. Allah madaukakin sarki ya iya mana. Wannan addini yana da sauƙi, yan uwa. Wannan addini yana kunshe da basair, basirori masu yawa. Saboda haka ya kamata kullum musulmi ya zama musakkaf, ya zama mai basira, ya zama mai hangen nesa kowane lokaci. Yau da Allah zai azurta wani ta hanyar aure ne, ta hanyar ainihin wato Allah ya azurta shi da abin hawa, Allah ya azurta shi da ainihin masaukin zama rayuwar duniya gida, ka nuna masa murna, to sai Allah ya ce ma mala'iku, kun ga wancan bawa na ne, ina son shi, kuso shi, ina son shi, kuso shi. Domin baka sa hasada cikin zuciyarka ba. Amma lokacin da Allah zai ba wani ni'ima, ka shiga damuwa da hasada, ka ɗauko siffofin asulin kafiran Makka kenan da suka yi jayayya da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suka yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya aiko shi da risala, suke ganin ai bai cincinta ya zamo haka ba. Bani Isra'il a farkon duniya ba nan ne duk mawqifin rusul ba, duk wani ba annabi daga bani Isra'ila, duk wani ba annabi daga bani Isra'ila. Amma lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad, su suna jira a aiko daga cikinsu, sai Allah ya tada annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Larabawa. Suka ce, ya za a yi a ce Allah ya kawo annabi mai daraja cikin Larabawa masu kiwon awaki da tumaki da rakuma, ga su su ne manyan mutane.
جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
To sannu dan gari.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
To Allah saka da alkhairi. To yan uwa, shine babban abin da muke so a gane, sako na Alkur'ani, irin sakonnin da Kur'ani ke ainihin wato jefawa ga al'umma kowane lokaci. Ku dubi ayoyin nan da ayar da Allah ramma ya karanta. Wato duk lokacin da Allah ya hukunta al'amari, to namu musallama mu yarda da cewa tabbas Allah madaukakin sarki ya hukunta haka, to ka zauna lafiya, ka shaɓa makanka lafiya, Allah shiga ta mala. Amma da zaran ka yi jayayya, to ka shiga cikin rudani kuma ba wanda zai fitar da kai daga cikin wannan rudani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda yake faruwa yau a duniyar nan da muke ciki, rashin yarda da hukuncin Allah, rashin yarda da abin da Allah ya tsara, rashin yarda da abin da Allah ya hukunta, wannan abin yana jawo muna bala'o'i masu yawa cikin ƙasa. Allah in yayi nufi abu, inna ma amruhu iza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya nufaci abu, zai ce ya kasance kuma ya kasance. Yanzu ka duba babin shugabanci, sai Allah ya je ya ɗauko wanda ma ba ku yi tsammani ba, wanda ma baya cikin lissafinku. Haka Allah ke al'amuransa. Bari buga muku misali, manyan malamai da suka yi fice a Najeriya, a duniya, za ka iske mafin yawansu duk daga cikin sun fito daga cikin wasu can cikin masu rauni ma, amma Allah ya samo su su zo su yi fice. Ku dubi irin su Ata'u bin Abi Rabah, wanda aka ce sai da ya zauna a Ka'aba shekara 20, tsawon shekara 24 yana ɗaukan ilimi a Ka'aba. Ya yi karatu gaban Nana Aisha.
Ya yi karatu wajen Abdullahi dan Abbas da su wannan Abdullahi, wannan Ibnu Jubair, Abdullahi ibn Jubair. Duk sun zauna gaban Abdullahi dan Abbas, sun yi karatu gaban, wato ya yi karatu gaban Nana Aisha. Amma asalinsa dan Afirka ne. Da ya je ya zauna Ka'aba, ya kwankwade ilimi, ya sha ilimi, ya yi karatu. To wata rana fa an tahi a Ka'aba, Larabawa suna ganin gashi shi baki ne, ya za a yi ya zama jagora a Ka'aba? To shi kuma ya shahara, domin an ce a wancan zamani sai da aka ɗauki fatawowinsa a constitution na gari a kasan Makka, saboda iliminsa, saboda kokarinsa, saboda jihadinsa a ɓangaren ilimi. Amma ta dalilin ilimi sai da ya yi fice, yana cikin malamai. An ce daga cikin ilimin da Allah ya hore masa, ya san ilimi na abin nan, ilimin abin nan, ayyukan abin sare-sare na ayyukan hajj, manasikil hajj. Sai da Allah ya bashi shahara, sai da ya zama mufti, wajen shi ake zuwa fatawa. Aka samu wani sarki a wancan zamani ya ce in ya zo umura zai kore shi ya dawo Afirka. Ya za a ce baki ya zauna cikin Larabawa yana ba su doka? Yana zuwa kuma gashi an ce yana daga nakasa na halitta, yana da illoli na halitta tare da shi. Gashi yana gurgu ne, gashi yana da ido ɗaya, gashi yana da tamukikken hanci, gashi yana da yamusassen gashi, gashi yana da kusumbi, gashi yana da shan inna. Amma lokacin da malam ya zo Ka'aba, wannan sarki ya zo, ga kujeran shi na kujeran sarki yana haske ga na zinari. Aka ce za a yi sallah. Da ya zo yana dange shi, sai aka ce to ai ga babban malami. Ya ce to a gabatar da shi ya ba da sallah. Ai yana buɗe bakin shi, sarki ya ce a wannan ya fi ƙarfi na. Daga kira'an da ya fara zubawa a Ka'aba ya ce a wannan ya fi ƙarfi na. Bayan an gama an tafi wajen zama, dan shi ya ce baba na yi mamaki, tun da nike ban taba ganin ka sauka ga kujerar mulki ka zauna a kasa wani ya zauna a saman kujerar nan ba. Ya ce ka san shi kowa ya dana shi ake ce ma Ata'u bin Abi Rabah. Allah ya ba shi ilimi, saboda haka kai maka je ka nemi ilimi. Allah ya ba shi ilimi. Saboda haka kenan wato baiwa Allah na iya aje baiwa duk inda ya ga dama. Sai da Ata'u ya shahara a kasan Makka. Saboda haka wannan sarki da aka zo zama ya ce to malam bismillah je ka zauna a kujera na dan na zinari. Ya ce a'a, sarki ya ce a'a, sai malam ya zauna. Saboda haka ba baiwa ta Allah, Allah na iya aje baiwar shi ko ina. Saboda haka abin da dai nake so a lura da al'umma kullum, idan Allah ya hukunta wani abu mu yadda Allah shi ke yi. Yanzu gashi ba muna magana zaɓe ba, to yanzu Allah ya riga ya san duk irin shugabannin da za su zo, amma Allah kawo muna masu alkhairi, ba waɗanda ainihin masu son mu, ba waɗanda mu muke son su babu ruwansu da mu ba. Malam ya ce fatauhid kismani, nan tauhidi ya kashi kashi biyu. Tauhidil uluhiyya, akwai tauhidi na uluhiyya wa tauhidin rububiyya. Wasani lam yakun muhalli inkar jad min al mushrikin. Kaga su mushrikai ba sa inkarin tauhidi na rububiyya, amma uluhiyya mushrikai tauhidi uluhiyya wato su fahum kanu ya'takiduna bi wujudillah, su sun kasance ma'anan suna itikadi, sun yarda cewa tabbas akwai Allah, sun yarda akwai Allah. Kafirai wajen tauhid sun yarda akwai Allah, walakin kanu yushrikuna ma'ahu, amma tare da haka suna ainihin shirka tare da shi. Sun yarda akwai Allah amma suna shirke da shi. Arbaban, Ma'ana sun yarda su kawo wasu abubuwan da yake abin bauta wanda yake ba Allah ba. Yatawajjahuna ilaihim, suna huskanta gare su, bil ibada, wajen bauta. Imma liyukarribuhum ila Allah zulfa, ko dai suna yin haka don su kusantar da su zuwa ga Allah, wato ga wata daraja, kama kalu marratan, kamar yadda suka ce can baya. Wa imma li annahum yamathaluna quwwa min qawli al-kathira, kama ya'taqidu ba'd al-mushrikina qadiman wa hadisa. Da yawa zaka ga mushrikai in ka tambaye su ka ce wane ne Allah, sai su ce Allah. Sun yarda akwai Allah, amma kuma sun zo sun ɗauki wasu abubuwan bauta, suka ce wai abubuwan nan su za su yi musu jagora zuwa Allah. Ka dubi irin wannan batan basira. Kun yarda an kace musu man khalaqa samawati wal ard, wa ya halicci sama da kasa, sai su ce Allah. Wa ya halicci sama da kasa, sai su ce Allah. Amma kuma idan suka zo wajen bauta, sai su yi ta shirika, suna ainihin shirika tare da Allah, suna hada wasu, su gwama wasu tare da Allah wajen bauta. Imma suna wannan bauta saboda waɗannan abubuwa su kusantar da su kusa ga Allah da wani daraja da suke nema, ko kuma abin da suka faɗa can, ko kuma a'a, suna ainihin misalta su cewa idan suka yi wannan ibada suka jingina waɗancan, waɗancan za su ainihin kai musu iso zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka sare mu. Kama ya'taqiduna ba'dal mushrikina qadiman wa hadisa, kaman da yadda ya wato wasu sashen mushrikai suka yi wato furuci, suka yi itikadi wato na da da na yanzu. Ai wa huwa nafi tauhid al-uluhiyya, wato kore tauhidi na uluhiyya. Fa ila isbatihi ashara bi qawlihi, sai Allah madaukakin sarki yayi ishara ga maganarsa. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyami. Yace lalle Allah Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sama da kasa cikin ainihin ranaku guda shida, min ayyamin duniya, gwargwadon ranakun duniya. Saboda haka kaga kenan mushrikai kullum abin da suke yi, za su ce lalle sun yarda da tauhidi, musamman rububiyya, ba su cika ma inkari ba. Tauhidul uluhiyya nan ne suke abin nan, kullum sai su yi ta jayayya da su. Kuma an kace musu waye halicce sama da ƙasa, za su ce Allah. Waye yi ka, za su ce Allah. Amma idan aka zo wajen bauta, sai su kaga wasu abubuwa daban wanda yake ba Allah ba wajen bauta, suna neman wani tabarruki gare su, su yi musu iso ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ai kaga abin bai yi ba, babu hikima ciki. Allah shi muna muwafaka. Na'am. As-sawab, malam ya ce abin da a daidai, aqsamu tauhidi salasa, ya ce an kasa tauhidi wato gida uku. Tauhidin rububiyya, tauhidi na rububiyya, lam yunkirul mushrikuna, shine mushrikai ba su yi inkari ga ainihin wannan tauhidi na rububiyya ba. Kala ta'ala, kul limanil ardu, gaya musu wake da kasa, wake da mallakan kasa, kasa na waye, wa man fiha, da abin da ke cikin kasa, in kuntum ta'lamun, in har kun kasance kuna da sani akan haka. In ka tambaye su sai su ce Allah, Allah shi ke da ainihin mallakan kasa da abin da ke cikin kasa. In ka tambaye su ba za su musunta maka haka ba. Sayaquluna lillah, za su ce duk na Allah ne, Allah ke da mallakansu. To in kun san sayaquluna lillah, in har Allah ke da mallakansu, to me ya kawo kuka bauta ma wani Allah wanda yake ba Allah ba? Kul, ka ce musu, afala tazakkaru, ba za ku yi tunani ba, ku wa'aztu, ku dawo ku bi Allah ba? In ka dubi Suratul Mu'minun kenan, Allah ramma ya ce tauhidul uluhiyya Tauhidi na wato uluhiyya, warada zikru inkarihim. To nan wato an zo da wato ambaton inkarinsu akan tauhidi na uluhiyya fil ayatil karimat, a cikin ayoyi masu daraja, kasiran, masu yawa. Minha, daga ciki, kaulihim, akwai maganganunsu: Aja'ala alihata ilahan wahida, zaka sanya abubuwan bauta, wato alloli, wato abubuwan gumakai, ilahan wahida, a sa su a ce abin bauta guda ɗaya. Inna haza la shay'un ujab. Wannan lalle a cikin wannan labari akwai abin ban mamaki. Ya za a yi a ce a sanya abubuwan bauta a zo a gwama su ga Allah Tabaraka wa ta'ala, a ce abin bauta ɗaya? Zai yiwu? Inna haza la shay'un ujab. Wannan abin mamaki ne. Yace tauhidul asma wa sifat, akwai tauhidi na asma da sifat, min dalili ala inkarihim, akwai dalili akan inkarin su, kaulihi ta'ala: wa iza qila lahum usjudu lirrahman, idan aka ce su yi sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kalu, sai su ce: wa man Rahman, wane ne mai rahaman nan? Anasjudu lima ta'muruna, yanzu za mu yi wato sujada da abin da kake umurtan mu? Wa zadahum nufura, ba abin da ya kare su sai wato gudu daga wannan abin nan gaskiya. Unzur sharhil aqidati Tahawi, ka dubi sharhi na aqida Tahawiya wa aqidatu Ahlus sunna, da aqida na Ahlus sunna. Fi qaulihi ta'ala: ala lillahi dinul khalis, ya ce addini tsintsa wato na Allah ne, addini wanda a tsintsa babu wani ƙarya ciki na Allah ne. Wallazina takhazu min dunihi, lalle waɗannan da suka riƙe abin da yake ba Allah ba, koma bayan Allah, auliya, suka riƙe su masoya, ma na'buduhum, suka ce ba abin da ya sa muke ainihin bautata musu, illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, don su kusantar da mu wato ga wani daraja wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allaha yahkumu bainahum, lalle Allah yana hukunci tsakanin su, fi ma hum fihi yakhtalifuna, a cikin abin da suke ciki na saɓani. Inna Allaha la yahdi man huwa kazibun, Allah baya shiryar da wanda an makaryaci, kafar, wanda an kafiri mai, wato mai kafiri mai saurin kai. Na'am. Eh? To har lokaci ya zo daga zama shikenan. To yayi daidai, an nuna man lokaci yayi. Ban sani ba ko akwai tambaya a gurguje da abin da muka yi karatu a kai. Babu tambaya? To yayi daidai.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.